Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam, wanda yana tambaya ce yana da cutar tari, kuma likita ya ba shi magani wanda zai dinga sha duk bayan awa 4, kuma zai ɗauke shi kwana 12. To yaya hukuncin azuminsa, ya zai yi kenan? Tambaya na gaba kuma wannan yana tambaya yaya ake yin niyyar sallar tarawih. Sai kuma tambaya na uku kuma, shin idan mutum ya haɗiye kaki tana karya azumi?
Tambaya ta farko ita ce mutumin da yake da cutar tari, likita ya ba shi magani duk awa 4, bayan awa 4 zai sha magani, sannan zai ɗauki kwanaki 12 a cikin Ramadan kafin maganin ya ƙare. Ya tambayi likita kuma zai iya ajiye azumi, likita ya ce ba zai iya ba ko? To lallai fatawar da likitan ya ba shi fatawa ce duk da ya so ya yi a cikin musulunci haka yake. Idan likita ya ba mutum magani, azumi ya zo, mutumin zai iya tambayar likitan shin za a canza masa lokaci ko dai dole ne sai wannan lokacin da aka bashi. To shi wannan zai ci gaba da shan maganinsa har zuwa kwanakin su ƙare wanda likita ya bashi. Idan kwanakin suka ƙare, sai ya zo ya jarraba azumi, in zai iya falillahi alhamdu, in ba zai iya ba ya sake ajiye azumi. Tambayar likitan ma ya wadatar. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Sannan Allah yana cewa, ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykum as-siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safar. Wanda yake ba shi da lafiya ko kuma yana halin bulaguro. To mai halin bulaguro ma an ba shi dama balle wanda ba shi da lafiya. Wannan ita ce tambayar farko. Tambaya ta biyu ita ce niyyar sallar tarawihi. Nawaitu salatat tarawihi ya wadatar, in ma nafila aka yi niyya duka ya wadatar. Tambaya ta uku ita ce mutum zai iya haɗiye kaki. Shin in ya haɗiye shi ya ɓata masa azumi? Inda damar da zai tofar da shi, to ya tofar da shi. Ya haɗiye shi bai shirya ba, ba zai karya masa azuminsa ba, baya karya azumi. Amma matuƙar yana da damar da zai tofar da kakin, to sai ya tofar da shi. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا ونبينا محمد حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال تعالى: ختم على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Juma'a 3 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah 1447, wanda ya yi daidai da 20 ga watan 2, 2026 miladiya, haihuwar Annabi Isa. Allah madaukakin sarki yana cewa katamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. Dama muka ce akwai aya biyu, innal ladzina kafaru sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum.
Hum la yu'minun. Ayoyin nan guda biyu na kafirai ne. To jiya mun karanta aya ɗaya, aya ta biyu ita ce kataballahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa. Allah ya yumƙe a bisa zukatansu, Allah ya rufe zukatansu, kataballahu ala qulubihim wa ala sam'ihim. Haka nan Ubangiji ya rufe sam'ihim, jinsu, ma'ana majitansu, wa ala absarihim gishawa. Sannan kuma Ubangiji ya kawo wani rufi, ya rufe idan dinansu. Wa lahum azabun azim. Sannan kuma Allah ya yi musu tanadin azaba wacce take mai girma.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. To daga nan ne za mu shiga cikin ayoyin munafukai, wanda jiya karatunmu muka ce Allah ya yi magana akan musulmi muminai aya 4, sannan ya yi magana akan kafirai aya 2, sannan za a shiga cikin magana ta munafukai, za a karanta ayoyi kamar 13 saboda wahalarwar munafukai. Na farko dai shi mumini wani mutum ne jarumi wanda ya tsaya tsayin daka, ya ce yana bin Allah da manzonsa, ko za a kashe shi ya tsaya a kan wannan. Na biyu, wani mutum ne jarumi kafiri wanda ya tsaya akan ƙiyayyar Allah da manzonsa da addininsa, ya tsaya tsayin daka, ko za a kashe shi ya yarda ba zai bi Allah ba, ba zai bi manzon Allah ba, ba zai yi addinin Allah ba. To shi kuwa munafiki yana nan a tsakankani, muzabzabina baina zalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Saboda haka siffarsa tana da wahala, shi yasa aka zo mana da ayoyi masu yawa. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Allah ya ce daga cikin munafukai an kira wa minan nasi, amma ana nufin munafukai. Man yaqulu amanna billahi, akwai waɗanda suke cewa sun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, kuma sun yi imani da wunin ƙarshe, wunin tashin alƙiyama. Wa ma hum bimu'minin. Allah ya ce amma fa ba mu'minai ba ne, kamar yadda Allah yake gaya mana a wani guri ko cewar su munafukai ɗin nan, munafukai su je wajen musulmi su gaya musu cewar muna tare da ku, su koma wajen kafirai su ce muna tare da ku. Kaga lamarin su lamari ne mai wahalarwa. Allah yakan ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, daga cikin munafukai akwai waɗanda suke cewa sun yi imani da Allah, wa bil yawmil akhir, kuma sun yi imani da wunin ƙarshe. Allah sai ya gaya mana duk da imaninsu da Allah, duk da imaninsu da wunin ƙarshe, wa ma hum bi mu'minin, su ba su zamto mu'minai ba. Na.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Cikin halin munafukai wanda Allah yake bayyana mana a fili, yana cewa: ya Rasulullahi, idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah, wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Yayin da munafikai suka zo maka, ya Rasulullahi, qalu, sukan ce, nashhadu innaka la rasulullah, mun shaida wallahi kai inna manzon Allah ne, Allah ne ya aiko ka. Sai Allah ya ce: wallahu ya alamu innaka la rasulun, Allah shine masanin cewa lallai kai manzonsa ne. Wallahu ya alamu ko ya shahadu innal munafiqina lakazibun. Tunda su ma cewa suka yi na shahadu ko, to a ƙarshe sai Allah ya ce wallahu ya shahadu, Allah shi ma ya kafa shaida, ya san ya alamu innaka rasulu, lalle ya san kai manzon ne daga gare shi kake. Amma wallahu yashhadu, Allah ya kafa shaida, ya tabbatar innal munafiqina lakazibun, su munafiqan nan wato ƙarya suke yi. Kenan ba su imani da Allah ba, ba su imani da wunin ƙarshe na tashin alƙiyamar ba. Dama Allah ya ce mana wa ma hum bi mu'mini, su ba mu'minai ba ne. Yukadi'una Allah, wai a tunaninsu, a zatansu suna yaudarar Allah. Wa ma yukadi'una illa anfusahum, ba kowa suke yaudara ba face kayuwansu. Yukadi'una Allah wallazina amanu wa ma yukadi'una illa anfusahum wa ma yukadi'una Allah wallazina amanu wa ma yukadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Ai ba su san cewa kansu suke yaudara ba, ba Allah suke yaudara ba. Shi kan Allah wanda inna Allah alimun bi zati sudur, Allah masani ne da abin da kiraza ya taro ko Allah ya san abin da kiraza suka taro. Sannan yukadi'una Allah wallazina amanu wa ma yukadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Ai ba su sani ba ne, da sun sani Allah kan ya fi ƙarfin a yaudare shi.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون.
في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. Idan suka ce suna yaudarar Allah, kuma mun ce inna Allah alimun bi zati sudur, Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Allah nan shi ya halicce su, kafin ya halicce su ya san wa zai halitta, za su yi imani ko ba za su yi ba ya sani, munafukai ne ko ba munafukai ba ne duk ya sani. To in sun ce suna yaudarar muminai, to muminai kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ai inna ma nahkumu bizawahir wallahu yatawalla sara'ir. Idan an yaudari muminai, lalle su ba sa tsinkaya cikin zukatan mutane balle su tabbatar wannan da gaske ke ko ba da gaske ke ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma nahkumu bizawahir, ai mu muna hukunci ne da zahiri abin da muka gani, wallahu ya tawalla sara'ir, shi kuma Ubangiji shine majibincin abin da ya ɓuya, duk asirin da ka ɓoye Allah shine majibincinsa. In ma ka zo ka gaya wa muminai ƙarya sun yadda da kai, amma a zuciyarka ƙaryar kake yi, shi ai Allah ya sani kuma shine mai jibintar lamarinka. Yukadi'una Allah wal ladzina amanu wa ma yukadi'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yukadzibun. Fi qulubihim maradun, a zukatansu akwai shakku, Munafurci shine maradun din, fi qulubihim maradun, a zukatansu akwai cuta ta shakku ta kuma a munafurci. Fazadahumullahu marada, Allah kuma sai ya daɗa musu wannan jinyar zuciyar, wannan rashin lafiyar, wannan shakkun, sai Allah ya ƙara musu. Walahum azabun alimun bima kanu yukazzibun. Sannan kuma suna da wata azaba mai raɗaɗi a dalilin abin da suka kasance suna ƙaryatawa. In an ce yukazzibun, ruwayar Warshi kenan. In an ce yakazibun, ruwayar Asim kenan. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. Malamai sun yi masa fassara biyu. Wannan fazadahum Allahu marada tana zuwa da fuskar labari kamar yadda muka karanta da farko. Allah sai ya daɗa musu wannan cutar rashin lafiyar ta munafurci. Ma'ana idan manzon Allah ya je yaƙi ya samo ganima, ko musulunci yana ta bunƙasa, zuciyarsu tana zafi, ba sa jin daɗi, ko? To fa zadahumullahu maraba ta zo kuma a fuskar addu'a. Allah ne ya ƙara musu wannan cutar da suke jin zafi, kullum musulunci yana bunƙasa yana ɗaukaka, to Allah ya ƙara musu wannan cutar da suke ji ta zafi. Kai ne kake da maki ko? Idan ka ga ya samu wani alheri sai kake jin a zuciyarka ba ka jin daɗi, dan me ya samu wannan alheri? To addu'a Allah ya yi, Allah ya ƙara wa wanda ya samu alherin nan alheri, kai kuma kaga kenan sai Allah ya ƙara maka kunci da bakin ciki, ko? Fi qulubihim marad wa zadahum Allahu marada wa lahum azabun alimun bima kanu yukazibun.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. وإذا قيل لهم، yayin da aka ce musu la tufsidu fil ardi, kar ku yi barna a bayan ƙasa, qalu sukan ce inna ma nahnu muslihun, ai mu masu kawo gyara ne. To wannan magana idan sun je wajen muminai, muminai suka ce musu, to yaya kuma muna ganin ku kuna zuwa wajen kafirai, kuna mu'amala da su, kuna kaza? Ce a ai mu ba tare da su muke ba, kawai muna ƙoƙarin kawo gyara ne don mu ji asirinsu ne mu zo mu gaya muku. Idan kuwa su kafiran su ne suka tambaye su, yaya muke ganin ku kuna zuwa kuna abubuwa komai da komai tare da su, a sai su ce ai muna yin haka ne don kawo muku gyara, za mu zo mu gaya muku sirrin abin da manzon Allah yake ɗauke da shi da kuma sahabban manzon Allah. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, yayin da aka ce musu kar ku yi barna a bayan ƙasa, qalu sukan ce inna ma nahnu, abin sani mu muslihuna, masu kawo gyara ne.
ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون.
Ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun. Allah ya ce ala da ma'ana ku saurara, innahum waɗannan mutane humul mufsiduna su ne masu ɓarna. Ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun, sai dai a ce ko ba su sani ba, amma lallai su ne masu ɓarna, kamar Allah ya ce ba ma wani mai ɓarna sai su. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsidun walakin la ya'lamun, sai dai su ba su san cewa abin da suke yi din barna ne ba, akwai ranar kuma da za su gane wannan abin barna ne. Na.
وإذا قيل لهم آمنوا بما وإذا قيل لهم آمنوا ولكن لا يشكرون.
وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا قيل لهم, yayin da aka ce musu aminu kama amanan nasu, ku yi imani kamar yadda sahabban manzan Allah suka yi imani na gaba ɗaya. A nan kaga wa minan nasi, a can ana magana munafiƙai. Wa idza qila lahum aminu kama amana nasu, a nan kuma ana magana da sahabban manzan Allah masu imani na gaskiya. Ko wa idza qila lahum aminu kama amana nasu qalu anu'minu kama amana sufaha. Wai suka ce ma yi imani kamar yadda wawaye suka yi imani. Ala innahum hum sufaha. Allah ya ce ku saurara, innahum hum sufaha, ai su ne ma wawaye, walakin la ya'lamun ko yashkurun din. Allah ya ce ai su ba su san cewa su ɗin nan su ne ba su sani ba. Wa idza qila lahum aminu kama amana an-nasu qalu anu'minu kama amana sufaha ala innahum hum sufaha walakin la ya'lamun. Duk wanda aka ce ga lamarin manzon Allah, lamarin Ubangiji, lamarin manzon Allah, sai aka samu ga wanda ya bi shi ko ya bi shi sau da ƙafa, kuma shi dama manzon Allah ana so a bi shi ne sau da ƙafa, duk abin da ya faɗa da shi za a yi aiki. Wa ma atakum rasulu fakuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da manzon Allah ya zo muku da shi ku riƙe shi hannu biyu. Duk kuma abin da ya hana ku to dole ku hannu ko da kuna son wannan abin. Abin da ya zo maka da shi ɗin kuma ko kana ƙinsa dole ka karɓe shi hannu biyu. Abin da kuma ya ce ka bari ko kana son sa dole ka bar shi. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. To ai kaga kuwa wanda ya riƙe al'amarin Allah da manzan Allah hannu biyu, da wanda kuma ya ce ba zai riƙe lamarin Allah da na manzan Allah hannu biyu ba, kai ma idan aka tambaye ka wane ne wawa, ka san wanda bai riƙe lamarin Allah da na manzan Allah ba shi ne wawa. Na.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم وإنما نحن مستهزئون. وإذا لقوا الذين آمنوا, yayin da su munafiƙai ɗin nan suka gamu da masu imani sahabban manzon Allah na gaskiya, wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna, su wannan munafiƙai sai su gaya wa sahabban manzon Allah na gaskiya su ce musu amanna, mu ma mun yi imani. Wa idza kalau ila shayatinihim, yayin da suka koma zuwa ga shugabanninsu su ne shaidanun nasu, qalu inna ma'akum inna ma nahnu mustahzi'un, sai su gaya musu mu fa muna tare da ku, abin sani muna yi musu izgili. Wa idza laqul ladzina amanu, yayin da su munafikai suka gamu da masu imani, qalu sukan ce amanna, mun yi imani. An kawo shi da fi'ili kenan ko? Wa idza kalau ila shayatinihim, yayin da suka koma zuwa ga Shaiɗanunsu, shugabanninsu, ƙalu inna ma'akum, sai su ce ai mu muna tare da ku, inna ma nahnu mustahzi'un. To kaga inna ma'akum shi kuma ɓangaren ismi ne kenan ko? Inna ma nahnu mustahzi'un, wai abin sani muna yi musu izgili cewar mu musulmi ne, mu mu'minai ne, mu kaza, izgili muke yi musu. Na.
الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allah yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Allah yana musu sakamakon izgilinsu da suke yi. Allah zai mayar musu da sakamakon izgilinsu da suke yi wa musulmi. Allah yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Kuma Ubangiji yana yi musu jinkiri ne, wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, sannan ya'mahuna suna ɗemuwa fi tughyanihim a cikin wannan zalincin nasu da ɗagawar tasu da kafircinsu da suke yi. Allah yana yi musu jinkiri ne. Na.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Allah ya ce wa'annan Allah yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Ulaika allazina ishtaraw ad-dalalata bil huda. Su ne waɗanda suka sayo ɓata, suka musanyo ɓata bil huda da shiriya. Ma'ana sun ɗauki shiriya sun miƙa, sai aka ba su ɓata. Ulaika allazina ishtaraw dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Wannan kasuwanci nasu bai zama kasuwancin cin riba ba, sannan sun kasance su ba shiryayyu ba ne. Kasuwanci kuma ana yin sa ne don riba. Ka je ka siyo ₦1,000, ka zo ka sayar 1,200 ko da 100, kaga ka ci riba ko? To Allah ya ce ulaika allazina ishtaraw dalalata bil huda. Wannan su ne waɗanda suka musanyo ɓata da shiriya, suka miƙa shiriya sai aka ba su ɓata. Fama rabihat tijaratuhum, kasuwancinsu bai yi riba ba, wa ma kanu muhtadin, su ba shiryayyu ba ne a irin wannan kasuwanci. Da za ka je ka siyo ₦1,000, ka zo kana neman ƙarin 100 ko ₦200, idan ka sayar ₦800 sai a ce ka faɗi ko? To su wannan kasuwancin nasu ba ma maganar riba ba, uwar kuɗin ma ta lalace ga baki ɗayanta. Inda halattacciya ce, to yanzu gaba ɗaya kuɗin ya zama lalatacce. Na.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. Allah ya ce sifar waɗannan mutane, masaluhum kamasalin lazi istauqada naran, sifar su kamar misalin mutumin da ya hura wuta ne. Falamma adaa'at ma haulahu, yayin da wutar ta haska masa abin da yake kewayensa. Masaluhum kamasalin lazi istauqada naran falamma adaa'at ma haulahu zahaba Allahu bi nurihim, Allah sai ya tafiyar da wannan hasken nasu, Wa tarakahum, sai ya bar su, fi zulmatin, a cikin duhu, la yubsiruna, ba sa kallon gabansu. Sifar su, masaluhum kamasalin lazi istauqada naran, kwatankwacin su, siffar su kamar mutumin da ya kunna wuta a cikin duhu. Falamma aba'at ma haulahu, sai ta haska masa duk inda zai duba. Misali, idan a cikin daji ne, ba kunamar da ta nufo shi, ba wani maciji, duk abin da zai cutar da shi ya duba ya ga babu a gurin. Sannan kuma a ce ana tsananin sanyi ne, kaga ya ji ɗumi da wannan wutar. In bai da abin da zai dafa ne, ya dafa, ya samu biyan buƙata da wannan wuta. Falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim, sai Allah ya tafiyar da wannan hasken nasu. Wa tarakahum, Allah sai ya bar su, fi zulmatin, a cikin duhai, la yubsiruna, wanda ba sa ganin gaban su.
صم بكم عمي فهم لا يرجعون.
Na summun bukumun umyun fahum la yarji'un. Allah ya ce waɗannan mutane ba kurame ne, bukumun bebaye ne, umyun makafi ne, summun bukumun umyun fahum la yubsirun, ba sa ganin komai. Allah ya ba da siffar su. Gashi mutumin kana kallonsa da kunnuwansa, idan ka ji, idan ya yi magana kana ji, idan ka yi magana yana ji, amma Allah ya ce kurma ne, saboda mai kunnan baya karɓar gaskiya. Bukumun bebe ne, bakinsa baya iya furta kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ta zama ta shiga zuciyarsa da ita yake aiki. Umyun, Allah ya ce makafi ne, gashi kuma kana gani, kai da su kuna tafiya suna kallo, amma zuciyarsu ba ta kallo musu alkhairi. In ban da haka, duniya kwana nawa za a yi? Lahira ita ce tabbatacciya, za a je a yi zaman da ba shi da ƙarshe. To ashe dole a sallama wa Allah da manzonsa. Summun bukumun umyun fahum la yarji'un, ai su ba masu dawowa kan hanya ba ne.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين.
أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. Ubangiji ya sake kawo wata siffa ta munafukai. Au ka sayyibin minas sama'i, ko kuma siffar su ka ce girgije ne daga sama. Fihi zulmatun wa ra'adun wa barqun, a cikin wannan girgijen akwai duhuwai, duhu bayan duhu, wa ra'adun, akwai cida, wa barqun, akwai walƙiya. Yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim, suna sanya ‘yan yatsunsu a cikin kunnuwansu, minas sawa'iqi, saboda wannan tsawa da ake yi, hazaral mawut, saboda tsoron mutuwa. Wallahu muhitun bil kafirin. To Ubangiji ai mai kewayo ne da al'amuran kafirai. Au ka sayyibin minas sama'i, siffarsu kai ka ce girgije ne daga sama. Fihi zulmatun, a cikinsa akwai duhwai, duhu na farko daren kansa, duhu na biyu hadarin kansa, duhu na uku ruwan da ake yi tare da iska. Auka sayyibin minas sama'i fihi zulmatun kenan wa ra'adun, Kuma akwai ra'adu, ƙara shida, wa barqun, sannan kuma akwai walƙiya. To sun tsorata, ya ji aluna asabi ahum, sai suke sanya ‘yan yatsunsu lokacin da aka haska walƙiyan nan, sun san shida za ta biyo baya, sai su sa ‘yan yatsunsu a cikin kunnuwansu. Ya ji aluna asabi ahum fi azanihim min as-sawa'iqi, dan me? Dan tsoron wannan ƙarar shida. Hazaral mawut, suna tsoron mutuwa. To ai ba su sani ba, wallahu muhitun bil kafirin, Allah mai kewayo da al'amuran kafirai ne. Kaga an fito da sunan su fili. An ce wasu munafikai ne suka gudu daga wajen manzon Allah, suna cikin tafiya, dare ya yi musu. A daren kuma ka san mutumin da yake gari, ɗan da aka haife shi a gari, ba wanda yake ƙauye ba, bai san tsoron shida ba. Amma wanda yake na ƙauye, wanda yake kiwo ko wanda yake ƙauye ya je gona, irin wannan hadarin ya same shi, to ballantana kuma a ce da daddare ga dare. To sai aka ce wannan mutanen Allah sai ya saukar da wani girgije, ga dare ga duhu. Idan aka yi walƙiya sai su sa hannuwansu a cikin kunnuwansu, suna tsoron wannan ƙara, suna tunanin mutuwa. To a cikin haka sai suka ce ka suka yi nadama, ina ma ku Allah ya taimake mu gari ya waye mu koma wajen manzon Allah ni mu baya. Sai ku Allah ya taimake su, gari ya waye, suka dawo wajen manzon Allah, suka yi masa mubaya'a, imaninsu ya inganta ya kyautata, sun fita daga cikin munafukai. Sai Allah yake buga misalin su wa sauran munafukai. A auka sayyibin minas sama'i fihi zulmatun wa ra'dun wa barqun yaj'aluna asabi'ahum fi azanihim min as-sawa'iqi hazar al-maut wallahu muhitun bil kafirin.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يكاد البرق يخطف أبصارهم, البرق والقيان nan ya kadu ya kusa ya haɗafu absarahum, ya taushe idan dinansu. Ya kadu albarqu ya haɗafu absarahum kullama adaa lahum mashaw fihi, duk lokacin da ya haska musu mashaw fihi sai su yi tafiya a cikin wannan duhu. Wa iza azlama alaihim qamu, yayin da kuma aka ɗauke wannan hasken misali na wannan walƙiyar, qamu sai su tsaya. Walau sha Allahu, da Allah ya so, la zahaba bi sam'ihim wa absarihim, da ya tafiyar da ganinsu da jinsu da ganinsu. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Allah fa da cikakken iko ne ala kulli shay'in, a bisa kowane abu. Wannan misalin sa mutum ne yake tafiya da mota, yana cikin tafiya da daddare, kuma ka kaddara hanyar da yake tafiya ba ta da kyau, akwai 'yan bindiga, akwai barayi, akwai masu kidnappers, akwai wane ne. Yana cikin tafiya da daddare sai wutarsa kuma ta ɗauke, hanyar kuma ga ta ba ta da daɗin tafiya, ba ta da kyau, ya kaga fargaba tare da shi. Duk lokacin da ya yi sa'a wutar motar ta ɗan kawo kaɗan, zai samu ya yi tafiya. Idan wutar motar ta ɗauke, dole sai ya tsaya.
A cikin fargaba da tashin hankali kar a zo a same shi. In wutar motar ta kawo, sai ya samu ya ɗan yi tafiya kaɗan, idan kuma ta ɗauke sai ya sake tsayawa. Allah ya buga misali da wannan, ya ce walau sha Allahu, da Allah ya so, la zahaba bi sam'ihim wa absarihim, ba ma fitilar motar ba, shi kansa mutumin direban, in Allah ya so sai ya ɗauke ganinsa na idansa, ya ɗauke jinsa na kunnuwansa. Dama yanzu muka karanta wallahu muhitun bil kafirin. Allah ya musu talala ne, ya yi musu jinkiri ne. A inna ma numli lahum liyazdadu isma, yana musu jinkiri ne, shine wa yamudduhum ɗin nan, yana musu jinkiri dan su ƙara laifi, Allah ya kama su da laifi wanda yake cikakken laifi gobe da kiyama.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الناس، يا ku mutane, ubudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku wanda yake shine allazi khalaqakum, wanda ya halicce ku, min qablikum, tun da can zamanin da babu ba kuma a duniya. La'allakum tattaqun, mai yiwa za ku zama masu takawa, masu jin tsoron Allah. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya halicce ku daga babu, ni'imar ijad, ba kai Allah ya samar da kai ba, a san ba ka san za a samar da kai ba, ba da shawarar ka aka samar da kai ba. Ko wannan kaga ni'ima ce ta Ubangiji ta samarwa a daga babu, asalin ka babu, sannan aka zo aka yi maka ni'imar samarwa. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum, waɗanda suka gabata a baya kafin ku, Allah nan dai shi ya halicce su, la'allakum tattaqun, mai yiwuwa za ku zamto masu takawa, masu jin tsoron Allah. Na.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Masha Allah, alhamdulillah, an ce lokaci ya yi, in Allah ya kai mu muna da dogon kwana gobe kuma sai mu sake dawowa ayar da ka karanta. Allah Ubangiji, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka kuskure Allah ya fi mana, abinda ba mu gane ba Allah ya ganar da mu, Allah ya amfanar da mu abinda muka karanta, Allah ya ba ƙasar mu lafiya, ya zaunar da mu lafiya, ya ɗaukaka musulunci da musulmi. Allah Ubangiji ya saukar mana da albarkar da ke cikin wannan wata na Ramadan, duk abin da muke jin tsoro muke ƙinsa, Allah ka kawo da shi ga barinmu, Allah ka zaunar da mu lafiya. Waɗanda suka ce mai musu addu'a a kan bukatunsu, Allah da namu da nasu duka ka biya alfarmar manzon Allah. Fatiha salatul Fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.